Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida mai albarka, manyan shehunan malamanmu da manyan almajirai, ƙanana maza da mata, da kuma 'yan uwa da abokan arziki da muke tare da su a sauran dukkanin gidajenmu na majmu'anmu na WhatsApp ɗinmu, Telegram, Facebook, wanda muke suke ɗaukar sirrikanmu a YouTube channel da sauransu. Muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya saka amin. Alhamdulillah, ina neman afuwar jama'a saboda kwana biyu da suka ji ni shiru sakamakon 'yan ayyuka. Lallai na ji kiraye-kirayen mutane wanda suka damu da rashin ganin sirrina na kwana biyu, wanda suke tambayan ko lafiya sun daina jin sirrika. Na samu kiraye-kiraye daban-daban ta sassa daban-daban ta ɓangarori daban-daban saboda kwana biyu ba su ji sirrina ba. Hakan yana faruwa ne sakamakon kwana biyu ayyuka sun ɗan riƙe ni. Ina fama da ayyuka dai da 'yan hidindimu dai da ba a rasawa na yau da gobe, kuma ina yi wa kowa fata, ina yi wa kowa kuma fatan yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya saka amin. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Cikin ikon Allah, Allah ya ƙaddara na sake zuwa da wani sirri muhimmi mujarrabi, wani sirri na taɓa ba da kamanceceniya da irin wannan sirrin. Wani sirrin mai kama da wannan sirrin kusan tafiyansu ɗaya, amma suna da bambancin su kaɗan ne, ƙalilan ne bambancin su. Insha Allahu rabbi ta'ala. Wato abin da ke so 'yan uwa ku gane shine a duniya ta maliki yawmiddini ba wani wanda za ka je gunsa ka nema ya baka ka samu sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Da ka shi isa muke ƙoƙari muke kawo mutane abubuwa wanda ka nema a wajen Allah, ka nema a wajen Allah shine mai yi, shine mai ba bawa a san da ya so kuma a san da ya ga dama, kuma cikin gaggawa zai ba bawa ba tare da jinkiri ba insha Allahu rabbi ta'ala. Da haka wannan sirrin tasarifi ne, jalabi ne, ismullahi al'azam ne, babban sirri ne, mujarrabi, mujarrab ne. Wallahi al'azim wannan sirrin mujarrabi ne, yana yi sirri ne mai rai da lafiya insha Allahu rabbi ta'ala. Wannan sirrin ana samun kuɗi naira 1,500,000. To, amma dai mafi ingancin sirrin shine ya danganta da yanayin samunka, ya danganta da yanayin walwalar kuɗinka. In kai talaka ne ka sa 500,000, in ka ɗan talaka mai ɗan dama-dama miliyan 1, ko kuma kai ɗan kasuwa ne babba za ka iya sa miliyan 5 ma za ka iya sawa. Yadda sirrin yake kenan. Sannan za ka nemi sabuwar ƙwarya babba da sabon farin ƙyalle da ƙasar kabarin malami da ƙasar gidan tururuwa gida bakwai da kuma ƙasar gidan yanyawa, sannan da turaren Lailatun Nasar original ɗin. Wato in aka ce ƙasar yanyawa, yawanci mutane suna tambaya menene yanyawa. Yanyawa wani abu ne yana nan kaman ƙadangare, kaman damo yake. Yana yin rami a waje ƙasa ƙasa, jigawa jigawa haka yake yi, yana tura ƙasa waje haka. Ya kaman damo, kaman yana nan dai kaman ƙadangare, kaman damo. Ya fi ƙadangare girma, bai kai girman damo ba. Yanyawa haka yake. Yana turo ƙasa waje, yana yin rami haka, ya tura ƙasa waje, yana yin ƙoyi shi ma. To ƙasar nan za ka tura ƙasa mai laushi waje. To ƙasar ita ake nufi, ita ce ake ƙasar yanyawa. To ita ake magana. To sai ake haɗa ta da ƙasar kabarin malami da kuma ƙasar gidan tururuwa guda bakwai da kuma a samu Lailatun Nasar, asalin Lailatun Nasar mai original ɗin, turaren a ɗan kwaɓa shi da wannan ƙasa, sannan a baje ta a ɗaki mara siminti mara fulo, a zana wannan hatimin, ka sa muradinka a ciki, sannan sai ka zo ka kifa ƙwarya akan hatimin, sannan sai ka lulluɓe ƙwaryar da wannan farin ƙyallen bayan ka shafa musu dukkan su wannan turaren Lailatun Nasar ɗin nan. Sannan kai kuma sai ka samu ka shafa kayanka da fararen kaya za ka yi aikin kai ma. Fararen kaya za ka sa ka shafa musu wannan turaren da farin carbinka. Sannan ka zo ka yi lazumin Allahu Samad 124,000 za ka yi lazuminsa. Za ka fara shi misalin ƙarfe 8 na safe zuwa dai faɗuwar rana ko ma har dai har lokacin da Allah ya sa ka gama. Insha Allahu. To in ka gama lazumin daga ƙarfe 8 in ya so ko har zuwa dare ba gama ba, ba ya danganta da yanayin mustajabar ko ijabar bakinka, har zuwa asuba ta yi, zuwa ƙarfe 3 na asuba ka gama. To za ka fita ɗakin ka rufe, bayan ka sallar asuba ka dawo ka zo ka buɗe ƙwarya, za ka samu wannan kuɗi. Idan kuma ka gama bayan isha'i ma misali ko kafin isha'i ka gama, nan ma dai sai da asuban za ka zo. Bayan ka yi sallah asuba kan kai magana da kowa za ka zo ka buɗe.
Ka tadda abin da Allah ya ga dama ya baka insha Allahu rabbi ta'ala. Sannan kuma wannan aiki ana yin shi ranar Talata ne, ko ranar Talata ko kuma ranar Alhamis. Wannan ranaku guda biyu a nan ake yin wannan aikin. Talata da Alhamis ake wannan ayyuka insha Allahu rabbi ta'ala. Wannan sai mujarrabi ne. Duk mutumin da yake buƙata, idan kuma ko mutum yana tantama shakka, dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taimaka ya gwada. Eh, ya taimaka ya gwada wannan sirrin. Domin shi wannan kamancecen da wannan sirrin na taɓa bawa shi wani ma da ya gwada ya ce ya samu ƴan kaɗan amma bai kai abin da ya rubuta ba da sauransu dai. To ka san abu ne na Allah insha Allahu, da aka a jarraba, a jarraba, a jarraba. Sai dai wancan ina ga kamar ba da nasarar muka ce ake aiki da shi ba. To ga dai shi nan, wanda ke neman ƙarin bayani sai tuntuɓe mu a lambar waya kamar ka 07080985580 ko kuma 08106928474. Ya sannan kuma mutane su gane cewa yanzu a wasu an fi samu na a layina na 08106928474, sakamakon wancan yana ɗan bani matsala. Sannan kuma muna neman alfarma da mutane, duk wanda ke son ya samu cikakken izinin Allah ya riƙa sharing, ya tura wasu ma wanda ba su sani ba ko ba su gani ba su amfana kamar yadda ya ji daɗi wasu ma su ji daɗi. Insha Allah muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.